A guje ta bar wajen. Bayan wasu 'yan sakanni sai ga Latifa ta fito da sharɓeɓiyar wuƙa a hannunta ta dosa binsa da shi. Hakan ne ya sa shi tashiwa daga barci yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tashi ya ɗora alwala ya fara yin nafiloli. Bayan ya idar ne ya ɗauki Alkur'ani mai girma ya fara karantawa, a hakan har barci ya ɗauke shi. Alhaji Yahuza shi ne mahaifin Latifa, sai Hajiya Amina ita ce mahaifiyar Latifa. Alhaji Yahuza da Hajiya Amina sun kasance suna da yara biyar a duniya. Ɗansu na fari shine Abdullah, wanda suke mai ikirari da Abba, kasancewar sunan mahaifin Yahayan aka saka mai. Sai Latifa ita ce ‘yarsu na biyu, tunda ga kan Latifa ne Allah Alhaji Yahuza da Hajiya Amina ba su sake samun haihuwa ba. Hakan ya sa suna nuna wa Latifa soyayya da gata sosai a matsayinta na auta. Bayan shuɗewan wasu shekaru ne Allah ya ba wa Hajiya Amina ciki. Murna a gun Alhaji Yahuza ba sai an faɗa muka ba, kana ganin sa za ka gane yana cikin farin ciki mara misaltuwa. A kwana tashi babu wuya a gun Allah Hajiya Amina ta haihu ‘'yan tagwaye maza. Hakan ne ya sa Alhaji Yahuza ya sa wa Hajiya Amina Makka domin ta je ta sauke faralli. Cikin ikon Allah Hajiya Amina ta sake samun ciki, ta haifi yaron ta ƙato wanda suke kira da suna Aminu. Hakan ya sa ‘ya'yansu biyar kenan, da Abdullahi da Latifa da Hassan da Husaini da Aminu, ‘ya'yansu wanda suka samu a duniya. Latifa ‘yar shekara 24 ce a duniya. Latifa doguwa ce, siririya ce. Sannan Allah ya mata baiwan wani abu wai shape irin na Coca-Cola, don shape nata irin Coca-Cola shape nan ne, shi yasa duk namijin da ya yi ƙoƙarin nuna mata soyayyan a gare ta, to fa a nan ya jawo kansa wulaƙanci. Domin Latifa irin matan nan ne masu tsiwa, sannan ba sa son rainin wayo, a koda yaushe suna jan ajinsu. Ba ta da kunya, ko a gaban waye Latifa za ta iya zagin mutum. Wannan halayyar nata abbanta kullum yake mata magana a kai da ta daina wulaƙanta mutane. Amma mahaifiyarta take goya mata baya akan duk abin da Latifa take buƙata ta yi. Hakan ne yasa a duk lokacin da Alhaji Yahuza yake wa Hajiya faɗa, yake wa Latifa faɗa, za ka ji Hajiya Amina tana kiranta da faɗin, "Latifa, zo nan 'yar mace mai wuya." Ita kuwa Latifa cikin shagwaɓa sai ta faɗa a jikin mahaifiyar nata. Maganan karatun Latifa kuwa, tana jami'an Ado Bayero, tana karanta fannin banking accountancy. Tana shekara na uku kenan. Da ta tana karanta law ne, amma babu wanda ya san dalilin da ya sa ta koma accountancy. Yanzu tana shekara na uku kenan, wato 300 level a makarantar, saura mata shekara na ɗaya da ta gama makarantar. Latifa tashiwa ta yi daga barci tana yin miƙa, ɗaukar wayanta ta yi domin duban lokaci. Ganin alamun da akwai sabon saƙo da ya shigo wayanta ne ya sa ta dubawa wa ya tura saƙon. Ganin lambar Yaya Yahaya ne ya sa ta buɗe ido sosai. Hakan ne ya sa ta faɗin, "Bari na je na yi brush da wanka kafin na zo na buɗe saƙon da masoyina ya tura min. Na san saƙon da na tura mai jiya dole ya kama mai zuciya." Hakan ya sa ta saurin shiga bangida domin yin wanka. Fuskanta ke da fitanta ke da wuya ta sheƙa da wani haɗaɗɗen kwalliya na gani a faɗa. Juyowa ta yi ta ɗauko wayan nata, ganin abin da aka rubuta ne ya sa ta sakin wayan da faɗin, Taɓɗijan, lallai kam. Wai har ni ne Yaya Yahaya ya gani ya ce wai ni ban dace da irin matan da yake burin ya aure ba? Nan da nan hawaye ya fara zuba mata. Ganin hawaye ya fara zuba mata ne ya sa ta nufi dining table, ta tarar da mahaifiyar nata tana karyawa. Ta faɗa mata a jiki. Hakan ne ya sa Hajiya Amina tambayanta, wai me yayi? Wai me yayi? Nan ta ji kunya ya kama ta, tana tunanin me za ta ce wa mahaifiyar nata game da Yahaya. Hajiya Amina ta katse ta daga tunanin nata da faɗin, Latifa, jiya da daddare Yahaya ya kira kin yi bacci kuma in ji shi wai a gaishe ki. Latifa ji ta yi kamar daga sama aka jefe ta da wannan magana. Cikin hanzari ta miƙe ta amsa da, na'am momi, me kika ce? In ji Yaya wai na gaishe ki. A'a momi, ba ni ba ne. Ke, wani irin ba ke ba ne? Zan miki ƙarya kenan? A'a momi, just kawai maganin ne ya yi mani zuwan bazata. A zuciyarta tana faɗin, lallai kam dama ashe manya ma suna ƙarya? Ana ce yara suna ƙarya, ashe har da momi ta ma ta shiga cikin jerin masu yin ƙarya? Ita dai kawai ta amince a baki, amma a cikin zuciya kwata-kwata bata amince da maganar mominta ba. Suna cikin maganin ne sai ga dadinta da babbar riga. Cikin girmamawa Latifa ta gaida shi. A nan ne yake faɗin mata akan Yahaya yana gaishe ta. Jin hakan ya sa gaban Latifa faɗuwa, babu halin ta Musa, domin ta san dadinta ba zai taɓa yi mata ƙarya ko irin wannan wasan zolayar ba. Sanadin haka ya sa ta ji sababbin farin ciki na ziyartar zuciyarta. A nan ta zauna tana tunani, wai ashe dama Yaya Yahaya yana so na? Amma tsabagen rainin wayo shi ne yana ban wahala, yana ja min aji kamar wani mace. Amma wallahi sai na koya masa hankali, kuma sai ya faɗa mini dalilin da ya sa ya ce ban dace da irin matan da yake burin aura ba. Jin ihun da ƙannayenta suke yi ne da faɗin "Uncle Y, Uncle Y, oyoyo" shi ne ya farkar da ita daga tunanin da take yi. A nan ne mahaifin nata ya shigo yake ce mata, ki tashi ki kai wasu Yahaya ruwa a ɗakin saukan baƙi. Hakan aka yi. Latifa juice Duk da cewa safiya ne, juice ne da First Alive, sai kayan marmari kamar su lemo, apple da dai sauransu. Ganin Latifa ne ta zo, Yahaya zaune yake cikin kujera da mahaifinsa da mahaifin Latifa. Ganin Latifa ne ta zo mai da waɗannan abubuwan ya sa ran Yahaya ya ɓaci, domin baya son ganin fuskarta. Fuska a murtuƙe, ko dariya babu, dariyan yaƙe kawai yake. Bayan Latifa ta zo da abubuwan, sai ta samu guji ta zauna tana hira da mahaifin Yahaya, ganin shi mutum ne mai fara'a da mutane. Suna cikin hirar ne sai ga mahaifiyar Latifa. Cikin girmamawa Yahaya ya gaishe ga mahaifin Latifa. Cikin girmamawa Yahaya ya gaishe shi. Alhaji Yahuza da Alhaji Abdullahi suka sake gaisawa, don ɗazun Alhaji Yahuza shi ya shiga da su har cikin falon. Alhaji Abdullahi yake tambaya wai ina Amina take? Alhaji Yahuza ya ce tana ciki. Ok, mu shiga na gaida ita. Yunƙurawa suka yi tare har da Yahaya. Ganin Yahaya ya tashi ya sa Latifa ta ce, Yaya Yahaya, ka jira su mana su je su zo. Hararar da ya yi mata ne ya sa ta yin shiru. Ok, Latifa, ba kya son mu tafi mu Barki ke kaɗai? Faɗin mahaifin Yahaya. Eh Abba. Ok, Yaya kai ka jira mu muna zuwa. Babu irin magiyar da bai yi ba, amma abban nasa ya ƙi, kasancewa abban nasa har idan ya faɗa abu to baya canzawa. Hakan ne ya sa Yahaya komawa don dole domin ya zauna. Ganin Latifa ta zauna kusa da kujerar da yana son zauna, ganin haka ya sa shi canza guji domin ya zauna. Bayan ya zauna, a haka suka ɗauki tsawon lokaci babu wanda ya yi wa wani magana. Ita Latifa dalilin yin shirin nata kuwa, wai ita tana ɗan ja mai aji ne, ba don komai ba don kar ya rena mata wayo. Ganin jan ajin nata zai iya kai ta ya baro ta, shi ya sa ta yanke zaman kurame da suke yi da faɗin, "Ina kwana yaya?" Cikin hantara ya amsa da, "Ina kwana? To har idan ban kwana ba, za ki ganni ne?" Maganan ya yi mugun buga mata zuciya. A cikin zuciyarta ta ce, lalle wannan sai an bi shi a hankali. Jin har idan ba ta yi masa magana ba, ba shi da niyyar yin magana, ya sa ta sake cewa, "Yaya, ya garin?" Cikin yatsuna fuska ya ce, "Gari yana gujin masu gari." Ba ta daddara ba ta ƙara ce mai, "Ya aiki?" Cikin daƙewa ya ce, "Aiki yana gun masu sana'a." Fuzar da iska ta yi don maganan nashi yana mata zafi ba kaɗan ba, amma dole ta yi abin da ya dace. Ta kalle shi shiru, "Yaya ‘yan mata?" Wani wawan harara ya mata sannan ya ce, "‘Yan mata suna gun samari. Yaya, wai shin ‘yan matanka nawa ne?" Wai wani irin maganan banza kike gaya wa mutane ne? Ganin ransa ya ɓaci ne shi ya sa Latifa faɗin, "Yaya, Allah ya baka haƙuri." To har idan ya bani sai ki zo ki ƙwace ai. Idan maganar da na yi maka ne ya ɓata maka rai, to ka yi haƙuri. An ƙi a haƙuran. Wai don Allah Latifa, mene damuwarki da ni ne? Kike nema ki takura wa rayuwana. Ki rabu da ni mana. Kai haƙuri yaya, wallahi ba laifina ba ne. To laifin uban waye? Yaya, laifin zuciyata ne da ta kasa sarrafa ta inda da ta ƙara sarrafa ni ta inda ya dace. Yaya, don Allah ina roƙonka da ka faɗa mani ma'anar dalilin da ya sa ka ce ban dace da irin matar da kake son ka aura ba. Ina son ka faɗa min ba don halina ba, sai don ƙarfin zumuncin da yake tsakanin zuri'armu. Don Allah ka faɗa min. Don haka ya sa jikin Yahaya sanyi don ta ce ya faɗa mata ba don halinta ba. Cikin daƙewa ya ce hakan ya sa ya ba ta amsa a gajarce da faɗin, dalilin da ya sa na ce maki baki dace da irin tsarin matar da nake so na aura ba shine sabida baki dace da ni ba. Buɗe baki ta yi ta ce, "Yaya, to me rashin dacewar da na yi? Me rashin dacewar da na yi? Sabida baki cancanta ba. Menene rashin cancantar nawa? Sabida ni burina na kasance na aure 'yar lafiyan bare-bare shine burina, kuma bana buƙatar wata magana daga gare ki." Magana yayi wa Latifa wato maganan yayi wa Latifa zafi, amma ta daƙe yanda ba zai fahimta ba. Hakan ya sa Latifa faɗin, "To yaya, Allah ya baka kyakkyawa." Hararar ta yi, "To idan na auri mummunan me ruwanki? Ai yaya baka dace da munanan mata ba. Yaya, minti ɗaya ina zuwa." A nan Latifa ta fita ta nufi kicin. A nan ne yaya ya tsunduma cikin tunani akan mafarkin da ya yi jiya akan wai tana bin sa da wuƙa.
To wai menene mafarkin yake nufi? Jin sallama da Latifa ta yi ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Daga idonsa da ya yi ne abin da ya gani ne ya tayar masa da hankali ba kaɗan ba. Ganin Latifa ya riƙe da wuƙa a hannunsa sai walƙiya yake, ta riƙe tana tunkarar inda yake zama. Yahaya ganin tana zuwa gujinsa ya sa shi yin hanzarin tambayanta, "Ke, Latifa, me zaki da wuƙa?" Cikin alamar tambaya ya mata wannan maganan. Murmushi a fuskarta ta ce, "A'a, yaya, me ya same ka haka? Na ga hankalinka a tashe haka." Ki ban amsar tambayata, na ce me zaki da wuƙa? Ina son na yanka wani abu ne. Gabansu ne tsinke domin da a tunaninsa mai biyo wayarsa za ta yanka. Za ki yanka abu, kamar me kenan? Kar ka damu yaya, har idan na yanka za ka gani. Hakan ya sa shi yin shiru da zuba mata ido don ganin me za ta yanka. Gani yake Latifa sai tunkarar inda yake ne da wuƙa take. A nan ne ya fara yunƙurin tashiwa domin guduwa, sai ya gani ta tsuguna a gabansa ta fara yanka su lemun da apple da suke gabansa. Hakan ne ya sa hankalinsa ya kwanta. Kallonsa take sai faman zufa yake. Cikin alaman tambaya ta ce, "A'a yaya, wani yasa kake zufa haka kamar wanda ya yi gudu?" A nan ne fa ya duba rigarsa, ganin rigarsa ma ya fara shiga, hakan ya sa shi faɗin, "To me ruwanki da zufan da nake yi? Kai dai yaya, Allah ya baka haƙuri." Yahaya bai ce mata komai ba sai uban harara da yake sake mata. Suna cikin hakan ne sai ga abban nashi da abban Latifa suka shiga. Hakan ne yasa Yaya da Latifa kintsawa. Abban Latifa ya tambayi Yaya, "Ya na ga kana ta yin zufa haka?" Yaya ya rasa wani amsa zai bashi. Buɗe bakin Latifa ta ce, "Daddy, ai tsabagin dariya ne ya sa yaya yin zufa." Hararta ya yi tarab, sai abban yaya ya ce, "Lallai kuna ji da junanku." A nan suka yi sallama, Alhaji Yahuza ya ja Alhaji Abdullahi domin yin masa rakiya. Hakan ne ya ba wa Latifa daman tambayi yaya da Yahaya da faɗin, "Yaya, dan Allah ko zan iya muka rakiya zuwa waje?" Oho, hakan bai hana ta sake tambayarsa ba. "Za ka tafi yanzu ne?" Ya ce mata oho. Bayan sun fita ne suka hau mota da shi da abbansa suna shirin tafiya, sai ga Latifa ta taho a guje ta tsoma kanta cikin glass na mota tana tambayar Yaya, "Yaya, sai yaushe za ka dawo?" Duk amsan ɗaya ne, oho. Hakan ya sa ta faɗin, "To Allah ya kiyaye hanya." Ya ce amin. Murmushi kawai Latifa ta yi ta koma cikin gida tana jimamin abin da Yahaya ya yi mata. Duk da cewa duk abin da ya mata yana ɓata mata rai, amma idan kana son abu dole ka bi shi a sannu don ka mallaki wannan abin. Bayan ta shiga ta samu guri ta zauna ta tsunduma cikin tunani, tana tunanin irin maganganun da Yahaya ya faɗa mata. Amma cikin maganganun da ya faɗa mata babu wanda ya tsaya mata a rai kamar kalmar da ya ce wai shi 'yar Lafiyan Bare-bari yake so. To wai menene 'yan matan Lafiyan Bare-bari suka fita da shi? Gani doguwa, gani fara, gani kyakkyawa. Babu yanda mutum zai gani ya kushe ni. To me 'yan matan Lafiyan Bare-bari suka fi ni da shi? In ba ɗabi'un zagin da suka saba yi ba. Domin a labarin da nake ji duk Najeriya har garin Kano da ake faɗin komai ka zo da shi an fi ka, amma har in dai zagi ne ba su kai mutanen garin Lafiya ba, ko in ce ba su kai matan garin Lafiyan Bare-bari ba. To wai ko dai zagin matan garin ne suka burge Yaya Yahaya da har yake ya ƙi karɓan soyayya ta? Amma na san me zan yi masa. Jin mamanta tana zuwa shi ya sa ta miƙewa Latifa ko.